Fitaccen mawaƙin nan na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Hamisu Breaker, tare da fitacciyar 'yar wasan nan kuma jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood kuma 'yar asalin jamhuriyar Nijar, wato Rakiya Musa Fusi, sun gudanar da wani gagarumin wasa wanda aka gudanar da shi a jamhuriyar Nijar. Wasan wanda ya samu halartar dubunnan masoya daga sassa daban-daban na ƙasar jamhuriyar Nijar, inda suka fito ƙwansu da kwarkwata domin nuna wa fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker kuma ɗan asalin tarayyar Najeriya ƙauna, tare da abokiyar aikinsa, wato Rakiya Musa Fusi, wadda a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, labarin su ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda ake zargin fitaccen mawaƙin, wato Hamisu Breaker, ya yaudare ta. Sai dai daga baya fitaccen mawaƙin ya fito ya nesanta kansa daga wannan zargi da ake yi masa, duk da dai har yanzu jarumar bata buɗe baki ta ambaci sunan wanda ya yaudare ta ba, amma tabbas wannan labari da ta bayar ya taɓa zuciyar mutane da dama, musamman ma 'yan jamhuriyar Nijar da ma wasu daga tarayyar Najeriya, inda aka tausayawa fitacciyar jarumar, kasancewar duk wanda ya ji wannan labari ya san cewa tabbas ba ƙaramin abun a jajanta mata ba ne ba, domin ta fito ta nuna wanda take so tsantsar ƙauna, wanda har yanzu a cikin labarin nata take nuna cewa akwai ƙaunarsa a cikin zuciyarta, da a ce zai kasance ba shi da gida, ba shi da abincin da zai ci, ko kuma muhallin da zai zauna, kai kuma a bakin titi yake kwana ko a kwata ko a bola, ta amince za ta aure shi, sai dai ba ta samu hakan daga gare shi ba. Tabbas mutane da dama sun tausaya wa ƙaunar da take wa wannan mutum, duk da dai ba ta ambaci sunansa ba, inda mutane da dama suka shiga zargin fitaccen mawaƙin, wato Hamisu Breaker, kasancewar yacce ake ganin su tare a koda yaushe, musamman ma idan mawaƙin ya yi sababbin waƙoƙi, tare da Rakiya suke hawa wannan sababbin waƙoƙi da ya yi. Sannan idan mawaƙin ya zo jamhuriyar Nijar, da cinsa da shan shi, kai har ma da wajen kwanansa, duka suna hannun Rakiya, tana nuna masa ƙauna iri-iri tare da karramawa, duk da dai an san 'yan Nijar da karrama baƙi tare da kula da baƙinsu a duk lokacin da suka shigo. Kai ko baƙi maƙiyan 'yan Nijar ne, to za su karrama shi kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a karrama baƙo daga duk inda suka fito. To amma irin karramawar da Rakiya Musa take yi wa Hamisu Breaker, wannan shine babban dalilin da ya sa ake zargin anya wannan masoyin ba da Hamisu Breaker take ba kuwa.